Maimuna Kabir kenan, allurar cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Tsohuwar matar mawaƙi Ado Gwanja kenan, wacce aka fi sani da Maimuna Kabir, wadda yanzu haka babu igiyar kowa a kanta, allura ce ta cikin ruwa, iya mai rabo ka iya samu. Duk da kasancewar dai Maimuna Kabir tun rabuwarta da mawaƙi Ado Gwanja tana fa samun suka da caccaka, musamman daga masoya shi mijin nata, musamman a fannin waƙoƙinsa. Duk lokacin da Maimuna Kabir ta ɗauki wankanta ko kuma take wani nuna wani al'amarinta a shafin wato Instagram ko Facebook ko kuma Twitter ko kuma dai Instagram, nan take sai ka fara ganin suka da kuma habaice-habaice, ana yada mata magana cewa dai dama dai ta fito daga gidan mijinta ne domin ta sheƙe ayarta, domin ta ringa kwalliyarta tana fitowa tana yaɗawa a duniya. Al'amarin da mutane suka kasa mantawa kenan, cewa Maimuna Kabir ala tilas dan ta rabu da Ado Gwanja baya nufin ba za ta sake aure ba, don haka ba za ta je ta kulle kanta a cikin ɗaki ba, wajibi ta fito ta nuna irin baiwa na kyau da Allah ya mata, domin ko za a iya samun wani manemi wanda zai zo ya aure ta, wala Allah ma wanda ya fi tsohon mijin nata ta kowace fuska. Wannan shine hikimar da ya zama wajibi gare ta ta fito ta nuna wa duniya wankanta. Da gani babu tambaya kun san wannan ita ce tsohuwar jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wacce aka fi sani da Safiya Musa. Dukkan wanda ya yi rayuwa lokacin Safiya Musa tana taka rawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, hakika ta san ko kuma sun san ta yi zarafi, kuma dai Allah ya ara mata lokaci, domin Safiya Musa ta shahara a lokacin shahararta, kuma ta yi suna yadda babu lungu da saƙo da ba a san wace ce Safiya Musa ba. Cikin ikon Allah, Safiya Musa ta tafi sannu a hankali, lokaci ɗaya aka samu ɓacewar Safiya Musa daga masana'antar sakamakon dalili na aurenta. Safiya Musa dai 'yar jihar Kaduna ce a lokacin da ta zo masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, lokacin da ta ringa taka rawa, domin dai babu wani fim mai amsa sunansa fim wanda idan baka ga Safiya Musa ba a wannan lokaci. Yanzu dai Safiya Musa za mu iya cewa Allah ya albarkace ta da 'yan 'ya'yanta, ga sunan masha Allah, da kuma mijinta, kuma tana zaune a gidan mijinta lafiya ƙalau, wanda hakan ya sa masoyanta suke mata fatan alkhairi, suke kuma mata fatan ta ɗore a haka, domin dai babu wani abu da ake iya ƙara tsinta a masana'antar da ta bari, domin dai masana'antar ta fi hankali a baya saɓanin yadda ta rikice ta ko birkice a yanzu. Wannan kenan. Jaruma Rahama Sadau kenan da iyayenta. Lallai kam an ce da gani babu tambaya, musamman ga masu iya magana. Idan dai aka kalla da kyau da kyau, ba fa sai an ce muku wa'annan su ne suka haifi Rahama Sadau ba. Kamar yadda kuke gani, mahaifin Rahama Sadau ne a tsaye da baƙar hula da gilashi a fuskarsa da kuma farar shadda, wanda ga Rahama Sadau ɗin nan da farin lulluɓi tana jingine a jikinsa. Kazalika daga ɗaya ɓarin hannunmu na dama za ku ga Rahama Sadau ɗin ce dai da kuma mahaifiyarta wadda ta saka wato jan mayafi, wanda dai kowanne ga Rahama Sadau ɗin cike da farin ciki da fara'a, wanda yake nuna cewa alaƙarta da iyayenta da kuma danginta yana matuƙar faranta mata rai, yana kuma matuƙar sosa mata zuciya ta yadda take tsintar kanta cikin nishaɗi. Da yawa dai kamar yadda muka gani ana ɗan cece-kuce a shafin wato sada zumunta, wasu suna tambayar ko shin da wa tafi kama tsakanin mahaifiyarta da kuma mahaifin nata. To wannan dai ku ne za ku tantance wannan al'amari ko da wa tafi kama. Nan kuma kamar yadda kuke gani, Rahama Sadau ɗin ne cikin wani shiga na tauraruwar fim ɗin India Priyanka Chopra, wanda dama Rahama Sadau ɗin kowa ya sani fa ita ma tana amsa Priyanka Chopra, amma fa ta Najeriya, domin dai ita ɗin babban masoyiya ce wanda aka fi sani da fan ta Priyanka Chopra. Rahama Sadau tana ɗaukan wanka iri-iri domin dai tabbatar da cewa ita jaruma ce ba iya ta Kannywood ba, wato jaruma a fanni daban na shirya fina-finai. Kamar yadda dai kuke ganin tana fidda hoto gaba-gaba daga shafinta na Facebook, Instagram da Twitter da shauransu. Rahama Sadau kenan.
Jaruma mai jawo cece-kuce musamman a fannin wato Kannywood. Jaruma mai yin shigar da babu ruwanta da ma zai je ya dawo, face dai in dai shigar zai jawo a ce wani abu a kanta, a kuma tabbatar da cewa tana kan ganiyarta ba ta kwanta dama ba. Sadau kenan, Sadau ikon Allah. Rahama Sadau wacce dai a halin da ake ciki a yanzu da yawa daga cikin masoyanta ba abin da suke muradi gare ta ko kuma babu saƙo da suke murza mata wanda kuma yake taka mata tuwo a faranti, face batun ta yi aure tun tana kan ganiyarta, tun kafin ta zo ta ƙare mata, domin dai wannan masana'antar ba ta da tabbas, domin kafinta an yi dubannanta. Don haka ta yi aiki da lokaci da kuma damar da Allah ya bata tun kafin damar ta tankwaɓe, wanda da yawa daga cikin jaruman masoyansu na aika musu irin wannan batutuwa, amma ba su fiye mai da hankali kan hakan ba. To da fatan Rahama Sadau ɗin za ta amshi koken masoyanta.